Gwargwadon abin da za mu iya wajen koyi da manzon Allah. Annabi na cewa za a martukum bi shay'in fa'tuhu mastata'tum wa idza nahaytukum fattabi'u. In na ce ku yi wani abu, ku yi yadda za ku iya, ko kuma na ce ku bari, ku bari. Annabi ba Allah ba, bawan Allah ne, shi ya zo da shari'a Allah, kuma Allah ya sanar da shi abin da bai sanar da kowa ba. Kuma Allah ya gaya mana ba wai sai annabi ya ce kai ka ce, ko kuma annabi ya ce ka tsaya kana ta ba, muddin an samu sahihancin abin da annabi ya faɗa. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Duk abin da annabi ya ce ku yi, ku yi kawai, don ba ka da wani hanyar da za ka sadu da Allah ka tambaye shi, ko shi ya ce ma annabi kaza, kai kuma kai da wane ne. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu ayyukan alkhairai a cikin wannan wata na Ramadan mai albarka, ya shirya da mu, ya kuma bar mana hujjoji, ya kuma bar mana misalai, sannan ga ayoyin alƙur'ani, ga kuma hadisan manzon Allah, sannan ga salafu salih. Wannan ya ishe mu koyi. Allah Tabaraka wa ta'ala dukkan masallatai wanda ake karance-karance alƙur'ani da ake karanta siyarori da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da sashen hadisansa, da niyyar faɗakar da mutane, da niyyar koyar da su, da jagorantar da su, da lurar da su zuwa ga abin da zai masu amfani a addininsu da duniyarsu. To Allah ya sa ana yin shi domin Allah, Allah kuma ya karɓa. Duk abin da aka yi shi ba da niyyar Allah ba, to ba na Allah ba, ko da aiki irin na Allah ne. Abin da aka yi shi domin Allah, to na Allah ne, kuma Allah zai karɓe shi. A bara mun kwana a cikin izifin lam tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Mun samu sumuni biyu a ciki, a inda muka kwana a kan sumunin laisu sawa'a. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu dora a kai da tabaraka wa ta'ala ya ba mu dacewa. Wanda Allah ya karɓa mana, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana, kuma Allah ya sa mu zamo mun amfana da abin da muka ji, mun yi riƙo, mun yi koyi da abin da aka koyar da mu don albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aiki da ilimi shine maqsudin neman ilimi. Wani malami na cewa wa alimun bi ilmihi lan ya'malan mu'azzamun min qabl ubba, mu'azzamun min qabl al-ubbadi wasal. In mutum ya san wani abu na ilimi kuma bai yi aiki da shi ba, to kafin a kai masu bautan gumaka wata shi ya wuce da shi wuta. Wannan a saka duka maqamin Mahmud. Saboda haka kaga da Allah ya tashi sifar da su wa'annan sashen Yahudan, sai ya ce Yahudawan, ya ce ai yatluna ayatin lahi, suna karanta ayoyin Allah alqur'ani ana al-layli, cikin dare, wa hum yasjudun. Ka gani ya suna masu sato sujada suke karatun Qur'ani ba, suna sallah ne. Abin da ya kira yasjuduna anan, wato saboda duk abin da ka san ana yi a cikin sallah, in muka za mu sallah da za mu fara yi niyya ko sai mu kabbara. In muka yi kabbara sai mu shiga sallah, fatihatul kitab, sura, an gama ruku, an gama a miƙe, an gama a sujada. To sai Allah ya ce ya tura ayatin lahi ana al-layli wa hum yasjudun, suna karanta alqur'ani.